Farra, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah, kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Farra. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Farra, "Your husband love boobs like a wild dog." Ah, zan sha su sosai. Ya yi magana yana janye kanshi daga wajen kunninta ya kai zuwa wuyanta, ya kwantar da kan a wajen gently yana sakin mata kisses. Hannayen shi ya ɗaura akan botar riga ya fara balle su har ƙarshe ya wani kalan ɓare rigan yana kai kowane side to side. Hakan ya bayyana boobs nata da ke cikin wani formless brassiere nude color. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Yayin da yanzu kuma mun dawo, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Jawo kan shi ya yi down yana sakin mata wani peck in every single spot da lips ɗin shi za su taɓa, kafin nan ya yi landing a cleavage ɗinta. Yana jin yadda take wani kalan numfashi da sauri da sauri, totally lost. Jikin shi shi ma rawa ya fara, rabon da ya taɓa nono har ya mamanta. Shi bai cika shan nonon mata ba. Kyama ma yake ji, na Farra ya sha, and that day he was so drunk. Now all he wants is ya sha ya sha an ya sake sha ko ya samu natsuwa, brain nashi ya fara aiki da kyau. Wani kalan fisga Brazilian ya yi kamar ma shi da Brazilian ɗin enemies in the 19th century. Ya yi sama da su kawai ya sauke bakinsa. Farra ta ji akan boobs ɗinta bakinsa ya zo. Da ya sa ta wani kalan birkicewa, ta yunkuro tana jin kamar za ta mutu dan daɗi, tana ture mai kai. "Wayyo Allah na, na shiga uku, ya Zain, ka bari, wallahi ni ba iska bace. Me kake min haka? Wayyo, wayyo, ka bari, ka bari ya Zain, wayyo." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda wani kalan cizon da ta ji ya sakin mata, da yasa ta ji nothing kanta da duk wani abu da yake tunanin zai shiga kwakwalwarta ko ta iya buɗan baki ta yi magana sun ce sun yi laƙwas. Yanda take ture mai kai yasa ya cire bakin shi ya ɗago kanshi tare da kallon yadda dukka zare za ta sauka daga kan gadon. Da sauri wani kalan ya wani kalan riƙota yana murmushi. Bata fita sosai ba ya ce, "Ina zaki?" Gabaki ɗaya ta ruɗe ta ce, "Waje zani, ka buɗe min ƙofa, ka dube min ƙofa ya Zain, ka buɗe min ƙofa." Ta rasa ma me za ta faɗi. A hankali ce, "Nono zan sha." Hannayenta da gudu ta ɗaura a saman kunninta don idan yana yi mata maganar iskanci wani kala jikinta ke mata. Ta ce, "Yara ke shan nono ba manya ba, idan manya suka sha nono iskanci kenan. Wallahi ni ba iska ba ce ko kaɗan." Ta ma take sakin magananta, ta ma sakin riganta ya ƙara buɗewa, ga manyan boobs ɗinta looking perky and bouncy a kan idanuwan Zain. Nonon ya bi da kallo, brassiere na samansa har a lokacin. Murya can ƙasan makoshi ya ce, "Ni ɗan iska ne kenan ko? And I will show you that you have been married a bad boy. A very bad one." Ya ɗan yi smirking gentle ya ce, "Yau ba zan miki nono ba. I must taste milk that is inside." Yana magana ya kai bakin shi a yanda take zaune a hakan yana wani fisge su yana zuƙa kamar ruwa na bulbulowa. Ciki yana kama hannayenta da take ƙoƙarin ture kanshi da shi. Yana riƙewa gamgam. Farra bata taɓa sanin akwai wani abu makamancin haka a duniyan nan ba sai yau. Ashe ranan nan ba nono ya sha mata ba, yau ne yake shan mata nono. Har wani gurnani yake yana cizanta, yana wani jan wancan, yana wani jan wani numfashi, wani ihu da gurnani kawai yake yi. Har wani jan nipples ɗin nata yake kamar yana taɓa lobali sannan ya koma. Yana zaune yana gyara zaman jikinta kamar ma yanda ma ake ma jariri, yana gyara ma nonon ɗin zama. A haka yadda dai ake canjawa, a koma wannan, a koma wannan. Ta tabbata har fitsari ta yi a zaune a wajen saboda yadda yake mata kwakwalan nan, har ma juyawa yake. Tun tana jin daɗi har ya fara mata wani zafi, ta fara kuka a hankali don ba ta son ma ya raina ta, ya ji kukanta sosai, sai ta fara yi masa kuka. Rage gudun shan nonon yayi ba tare da ya zare bakinsa ba, a hankali ya ce, "I love you, wife. Thank you for breastfeeding me. Bacci nake ji sosai." Ya sauƙi ijiyan zuciya yana jan nonon ta ya ce, "You have the best nono. I will never leave you, Farra." Yayi magana yana tsotson nonon yana sakin hannuwanta, a hankali ya kai kan ɗayan yana murzawa. Kaman minti 3 ya ɗauka bai ƙara ba. Farra ta ji yayi mata nauyi a jiki, bacci ya yi awon gaba da shi.
Har ɗan gajeren minshari yake sakin mata while the boobs ɗinta still in his mouth. A hankali ta ɗaura hannuwanta kan hannuwan shi da ke kan boobs ɗinta, ta sauke hannuwa a hankali a ƙasa tana runtse idanuwa saboda zafi. Sannan kamar aljana ta saka yatsanta ta ɗan ture kanshi baya, hakan ya sulluɓo da nipples ɗinta daga bakin shi. Har wani kalan ijiyan zuciya ta sauke tana jin wani kalan zafi da nipple ɗinta ke mata kaman ya gandara mata cizo. A hankali ta miƙa hannuwanta ta kunna bedside lamp ɗin ɗakin tana ƙoƙarin gyara riganta, idanuwanta suka sauka kan fuskan shi sosai baccin ya shige shi. He looks so relaxed. Idan yana bacci ba za ka taɓa cewa zai mara ji ba ne. Lips ɗin shi sun yi pink yir, alaman ma ya tsotsi abu ya ƙoshi. He looks so adorable and handsome. Ko kai maƙiyin Zain ne baka isa ka kalle shi ka mai kallon muni ba, sai dai kyau. Bandage na goshin shi ta kalla, bata san ma me yasa ba, but wani iri ta ji tunawa da ita ne ta ji masa ciwo ta yi mar rauni a wannan wuri. Ɗauke kai ta yi da sauri daga kallon shi kamun ta zame kanshi daga cinyoyinta. A hankali ajiyan zuciya ya sauke zai kama ta. Da sauri ta ɗauki filo ta tare kanta, hakan ya sa ya ɗaura hannuwan shi akan filo. Kamar ɓarauniya ta sauka daga gadon, siket ɗinta ya jiƙe sosai kamar ma za ta yi kuka. Ta kalli jikinta, gashi waje take so ta je yanzu, ya za ta yi ta fita da kayan nan? Idan kuma ta canza su Mimi za su san ya zan ya mata wani abu ko? Wani haushi ne ta ji ya cika ta. Wardrobe ɗin nata ta je ta ciro dogon hijabi da wani dogon riga, ta wuce bayi ta canza tsaf. Har a lokacin boobs ɗinta zogi suke yi mata, sannan ta saka hijabin har ƙasa ta fito ɗakin gaban gado ba tare ma da ta kalli fuskan ba. Key da ta gani ya faɗi akan gadon ta ɗauka da sauri ta saka jikin ƙofa ta fito tana kallon ƙofan ɗakin mami. Ganin kamar bata dawo ba dan ma ko kaɗan bata ji maganan kowa ba, sannan ta tafi ƙasa. Tun kafin ta kai ƙasa ta ji ta ga mami zaune akan kujera tana duba wani littafin azkar, ga gyalenta da jakanta duka a kusa da ita, kamar ma ta juya ta koma sama. Ta ji tana addu'a Allah ya sa bata san Zain na sama ba. Haka ta je tana addu'a. Ƙarasawa ƙasa ta yi kaɗan kanta a ƙasa kafin nan ta yi magana. Mami ta ce, "How are you? Kin ci abincin rana?" Kamun ta yi magana mami ta tare ta da haka. Gyaɗa ma mamin kai ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Eh." Ta yi hanyar ƙofa da sauri ta ce, "Bari na je wajen su Shafa, mami." Kafin ma mami ta ba ta amsa ta buɗe ƙofa ta fice da sauri. Mami ta bi ta da kallo tare da sauke jin zuciya. Ta miƙe ta shiga bayin falo jin an fara kiraye-kirayen sallar magariba a lokacin. Tana fita su Shafa ta hango a garden suna zaune suna hiran su. Ganin ta yasa dukkanin su suka bi ta da kallo. Yanda ta zumbular hijabi har ƙasa kana ganin fuskanta kasan ta jikkatu, dan har zuru-zuru sai da ta yi. Garden ɗin ta shiga tana zama ɗaya daga cikin plastic chair da ke zagaye gaban tebul ɗin. Ganin yadda suke kallon ta duk suna gimtse dariyansu yasa ta haɗe rai ta ce, "Me wai?" Fashewa da mugun dariya Mimi ta yi. Shafa ta taya ta tana nuna Fara ta ce, "Mugun son yazin kike, ke kanki ma baki sani ba, munafuka kawai. Mun ɗauka ai mun fito zaki biyo mu, jibi dan Allah sai yanzu ma kika fito almost 2 hours duk kin bi kin yi zuru zuru da ke." Mimi da ke dariya ta ce, "Ta ji maza, ke kuwa Shafa ba dole ma ta yi zuru zuru ba." Fara ji ta kuka ya zo mata, duk ta tsani kanta, sai yanzu ma komai ke dawo mata a ka. Ba ta son Zain, amma jibi dan Allah yadda yayi yaga yaga yayi yadda ya ga dama da nononta, mutumin da ta sha kamawa yana taɓa ma Laila nono. Laila ne wanda ta taɓa gani da idanuwanta, just imagine all ‘yan matan da ya taɓa su ya taɓa nasu. Ita da take cewa ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin ya taɓa ta, but jibi dan Allah yadda ta bar shi ya gama shanye mata nono da har ciwo suke mata har yanzu ba tare ma da ta iya hana shi ba. An ta ji daɗin abun da ta kasa ce masa ma komai daga baya. Da wani kalan sauri ta goge hawayen da ya zubo mata ta ɗakau da kanta. Mimi ta ce, "Me kuma na mene kuma na kuka eh? You did not know, you did not do anything wrong. He is your husband, you are his wife." Wani hawaye ne ya ƙara zubo mata, sai kawai dai ta ɗaura hannayenta duka biyu akan fuskar nata ta fashe da kuka sosai ta ce, "I hate him, I hate him. Abun da ya saba yi da wasu matan shine ni ma wai zai yi da ni. Wallahi wallahi na fi ƙarfin shi. I hate him sosai. Ba zan ƙara bari ko hannuna ya taɓa ba daga yanzu wal.
Da wani irin gudu Shafa ta kai hannuwanta ta rufe mata baki ta ce, "Kina rantsewa sai azumi 3 ya hau kanki, don Allah, don Allah kada ki rantse." A natse ta ce, "Farra, kin san ni ba tun yau ba, kin san ba zan taɓa cutar da ke ba ko? Nawa ki saurari shawarar nan da zan baki. Saboda abubuwan da zan yi a baya, ba yana nufin zai ci gaba da yin su yanzu ba bayan kun yi aure. Ɗan adam ajizi ne, kowa na kuskure, kuma Allah na yafewa ba tare da ya kalle mu da mistake ɗin ba. Ki daina tunanin Zain da rayuwar shi na baya, yana son ki, za ki iya canza shi, ki mantar da shi duk abin da ya wuce. Ki nuna mai ke kaɗai, jikinki kaɗai ya ishe shi ko Mimi?" Da sauri Mimi ta ce, "Eh, kuma ta sani. Duk muna irin wannan maganganun nan a makaranta. Feri, bari ma na gaya miki, kishi ne kawai ke neman miki illa. Kishi ne ya lulluɓe soyayya da kike mai, amma bala'in san Zain kike wallahi yarinya." Wani kalan ɗago rinannun idanuwan ta Farra ta galla mata harara. Murguɗa mata baki Mimi ta ce, "Kika ƙara galla min harara wallahi sai na kai ma ya ke na ce ya reproductive system su da aka ma ya reproductive system su da aka mana a biology da ke mu samu offsprings. Wani yunkurowa Farra ta yi za ta kai ma Mimi ɗin duka, Mimi ta tashi da gudu tana fisgan jakanta ta ce, "Yauwa, ya Habib ya zo, ku zo ku raka ni na tafi." Tashi Shafa ta yi tana ɗaga Farra ta ce, "Mu je mu raka ta." A hankali Farra ta tashi suka yi wajen motan ya Habib ɗin. Sauka glass ɗin motan ya yi ƙasa ba tare da ya fito ba, ya ɗan saki murmushi yana kallon su. Kallo ɗaya Farra ta mai ta ce, "Ina yini?" Murmushi ya mata ya ce, "Congratulations amarya." Ya ɗan kalli Shafa da ita ma ke kallon shi ba tare da ya yi magana ba, ita ma ba ta yi magana ba. Ganin hakan ya sa Mimi ta ce, "Shafa, ga yayana ya Habib." Da sauri ta ce, "Ayyo, ai na ɗauka direba." Wani kalan kallo ya Habib ya mata, hakan ya sa ta ce, "Sannu, ke ma haka." Ya amsa a kufule, ya kalli Mimi ya ce, "Ko za ki kwana ne?" Da sauri ta yi murmushi ta juya ta wani rungumo Farra kaɗan. Saura kaɗan Farran ta yi ihu saboda yanda boobs ɗinta suka wani mata zafi da Mimin ta manna ta a jikinta, sai da ma Shafa ta lura da hakan. Sakinta Mimi ta yi ta rungumo Shafa a kunyace. Shafa ta ce, "Ni ki daina runguma na." Kumatunta Mimi ta ja ta ce, Mun kusan gama cire miki ƙauyancin nan, bye." Ta wuce ta zagaye Habib. Ta zagaya. Ya Habib ɗin ya sake kallon Shafa, wani kalan ɓalla mai harara ta yi ganin yadda yake kallonta, ta juya tare da kama hannuwan Farra ta ce, "Mu wuce mu tafi." Za su hanyar flat ɗin Mami ta ce, "Mu je flat ɗinku." Kallonta Shafa ta yi ta ce, "Amma muna yin magariba za ki dawo nan ko?" Gyaɗa mata kai kawai Farra ta yi suka yi side nasu. Sai da mata gaida su Inna da ke ta kallonta sannan ta wuce ɗakin su Shafa. Shiga suka yi suka mai da ƙofa ta kulle. Farra kuma ta yi hanyar gado, zama ta yi a hankali ta cire hijabinta ta ijiye, sai yanzu ma take jin wani mugun gajiya. Bayi Shafa ta wuce ba tare da ta ce mata komai ba, ta ɗauro alwala ta fito, sannan ta kalli Farra da har a lokacin take a kwance ta lumshe idanuwanta. Tsayawa ta yi a kanta ta ce, "Kurma." Buɗe idanuwanta a hankali Farra ta yi ta kalle ta, a hankali ta ce, "Ki je bayi sai ki gasa, zai daina miki ciwo haka. Na ga amma Ladidin rugarmu bayan mata ya aure da mamanta yake mata ciwo." Shafa ba ta yi aure ba, duk da ta girmi Farra, mazan ƙauyensu tsoronta suke don akwai faɗa and she so experienced don tana da ƙawaye. Juyar da kanta Farra ta yi cike da kunya don ita ba ta saba irin maganganu haka ba. A hankali ta ce, "Ni babu abun da yake min ciwo." Baki Shafa ta taɓe tana ɗaukan hijabinta da ta cire ta ce, "Ni dai na ji, je kiki yi alwala ki fito." Tashi ta yi da sauri ta wuce bayi. Alwala ta yi ta fito ta ɗauki hijabi ta yi sallah, sannan Shafa ta ce, "Oya to mu tafi." Bayan da ta iya tashi ta yi duka suka fita ta yi ɗakin su. Mami na zaune falo, gaida Mami suka yi za su wuce sama, Mami ta ce, "Oya ku wuce dining ku je ku ci abinci." Ba gardama suka wuce dining madadin su wuce sama. Bude idanuwan shi da suka yi wasu wasai, gently ya tashi zaune yana bin gadon da kallo da inda Farran ta tashi da ke da lema-lema har ma yanzu. Dan murmushi yayi ya bi ɗakin da kallo, tashi yayi a hankali ya buɗe bathroom nata ya shiga, everything is so clean. Alwala ya ɗauro sannan ya fito. Ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin yana murmushi yayi styles. Saukowa yayi.
Ya shigo falon yana kallon mami da ta yi kamar ma bata gan shi ba. Murmushi ya ce, "Mami, welcome." Shine da magana, ita ne da jin kunya. Allah dai ya shirya mata wannan yaron. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Mhm." Juyawa ya kalli Fara da ke dining tana cin tuwo da cokali a hankali ita da Shafa kamar bata gan shi ba. Babu ko kunyan mami yayi dining din. Daidai bayan ta ya tsaya, hakan ya sa a kunyace Shafa ta tashi za ta wuce, ya ce, "No, sit. Ina zaki?" "I just wanna say something to my wife." Sannan ya kalli Farra da ta haɗe giran sama da ƙasa, ya ɗan duko daidai saitin kunnenta tare da ɗaura hannuwan shi akan shoulder ɗinta. A hankali ya ce, "I love you, baby. Bari na je masallaci, daga nan zan ɗan fita." Tashi ya yi sake kallon yadda har a lokacin ta haɗe gidan sama da ƙasa, har zai juya sai kuma ma ya dawo ya sake dukawa ya sakin mata peck mai ƙara a kumatu da ya sa Farra da sauri ta miƙe tsaye. Shafa ta yi ƙasa da kanta, kunya kamar ma za ta mutu a wajen. Farra kamar za ta dake shi. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "You want more kiss?" Ɗauke kai ta yi da sauri, tana jin kamar ma ta mutu a wajen dan kunya. Mami na falo fa, kuma ba wai a hankali yake magana ba. Murmushi ya yi ganin yadda mata ji kunya, ya ce, "Love you, Angel." Sannan ya juya yana kallon mami da ta yi kamar ma bata san abin da ya faru ba. Tana karatun book na ta hanyar ƙofa, ya ce, "Mami, bye." Ko kallon shi bata yi ba. Ya saka hannu ya buɗe ƙofa ya fice a cikin gidan. Da ƙyar Faran ta iya ɗan tsakuran tuwo saboda yadda take ji kamar ma ta nutse a ƙasa. Ba ta taɓa jin irin kunyan da ta ji yau ba a rayuwanta. A hankali ta miƙe tsaye, hannu ta kai za ta ɗauki kwanon, Shafa ta riga ta ɗauka ta ce, "Ki bar shi, zan kai shi kicin, sai da safe." Gyaɗa mata kai Farra ta yi, ta yi styles ba tare da ta kalli inda mami take daidai da sau ɗaya. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta shiga tare da mai da ƙofar ta rufe. Ta tsaya tana bin ko ina da kallo, ɗakin na ƙamshi. Ƙamshin shi kamar ma har yanzu yana ciki. Tana son ta daina tunani, but yanda ɗakin nan ke ƙamshin shi, she can't. Gently ta ɗaga ƙafa ta fara tafiya zuwa gadon. A agogon shi na Rolex ta gani akan gado, gently ta saka hannuwa ta ɗauki agogon tana kallo kafin a hankali ta ijiye shi kan saman madubinta. Sannan ta saka hannuwa ta yaye zanin gado, ranta na ɓaci don zanin har yanzu yana nuna alamar lema-lema daga inda ma ta tashi. Wucewa bayi ta yi ta ijiye a laundry, sannan ta fito ta buɗe wardrobe ta ciro wani sabon zanin gadon ta shimfiɗa kafin nan ta wuce bayi. Mai da ƙofa ta yi ta cire kayan ta shiga shower ta kunna ma kanta ruwa na zafi. Tana gasa bobs ɗinta da ke mata zafi, ko in ce tana gasa dukkan jikinta. Ta daɗe a bayin tana ɗan gashe-gashe, sannan ta fito ta shirya cikin kayan bacci tare da saka dogon hijabi ta hau kan dadduma don yin sallan isha'i da ta ji ana kira a lokacin. Kada ku ji na ce gashe-gashe fa ku yi tunanin gasa masara ne, a'a, gasa fatar jiki ne, kuma kar ku dinga yawan shiga ruwan zafi domin fatan jikin ku ɗayewa zai yi yawware. To kada fa ku manta fa mata fa dinga yin fa abin nan fa ta'ammali fa da ruwan zafi fa. Iya ruwan zafin ma fa kashe ƙwayoyukan halittan cututtuka yake yi fa, ba fa na lafiya ba. Zai bayyano da na lafiya ya kashe na cututtuka. Kina tsarki da ruwan ɗumi hajiya, za ki ji wani taste, ke da kanki sai ki ji kina neman ki sake tsarkin ki kuma tsarkin. Don haka fa a fa ƙara ta'ammali da ruwan ɗumi fa. Ni kama Allah bai kamata ba. Kai ba fa maza ne ko ba fa mata kawai ba fa, har maza. Allah a daina alwala, ai a daina tsarki da ruwan sanyi. Ruwan ɗumi kawai. Da mota ya fita daga gidan sai murmushi yake kamar ma an mai kyautan masallaci ya tsaya kamar ma an mai kyauta. Masallaci ya tsaya ya yi sallan magariba, sannan ya fito ya shiga mota ya fice daga anguwansu. A gaban wani babban flower shop ya yi parking, sannan ya shiga ciki yana murmushi. Wasu jan haɗaɗɗun roses ya saya da aka jera su a wani love basket, sai kamshi suke, sannan ya biya kuɗin su ₦165,000 tare da karɓan thank you card ɗinsu da za ka iya ƙara rubutunka a kai ya fito. Shiga cikin motan ya yi, sannan ya mai da motan ya rufe, roses ɗin nan na kan cinyan shi. Biro ya ɗauka sannan ya fara rubutu kamar haka. "Thank you for breastfeeding me, Angel Hoops Zain." Abin da ya rubuta kenan. Ijiye basket Na roses ɗin nan yayi a kujeran da ke gefen shi, sannan ya tada motan tare da kunna waƙa, yana bi yana tuƙi yana ɗan rawa. Kana ganin shi kasan he's having the best time of his life. Wato soyayya da daɗi. Ƙarasawa gidansu yayi, ya kashe motan, ya sauka tare da zagayawa ta ɗayan ɓangaren, ya fito da roses ɗin nan, sannan ya ɗauki card ɗin ya saka a saman flowers ɗin, ya juyo tare da yi ma bodyguard ɗin dat alaman da ya zo. Da sauri ya zo ya ce, "Gani sir." Murmushi Zain ɗin yayi, ya bashi flowers ɗin ya ce, "Take this to my wife aside na mami. Be careful, don't spoil a thing. Hurry up." Da sauri ya wuce. Zain ya tsaya yana kallon shi yana murmushi, sai da ma ya ga yayi knocking ya buɗe ɗakin mami, sannan ya juya ya fice don zuwa masallaci. Ta duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Aha.